Banda hauka babu abin da ya tattara a arewa. Arewa su sun fi son hauka. Su in dai ba hauka ka kawo musu ba, ba zai yi trending ba. Yanzu wahalar da ake ci a Najeriya nan bai kamata a ce ya yi trending ba. Wahalar mai da ake sha a Najeriya nan bai kamata a ce ya yi trending ba. Wahalar da ake talakawa suke sha na mai yanzu, nan da nan, nan da nan sai a kai ka a NAPEP a ce maka dubu kaza.
Jama'a, wai me yake damun mu mutanen arewa? Kamar yadda kuka ji, kafin nan dai da Allah ku tama ni sharing ɗin bidiyon nan, zan so saƙon nan yayi nisa ya je wajen ƴan uwanmu mutanen arewa. Ya kamata mu yi kishin arewa. Yanzu dan Allah dan Annabi ku duba layin gidan man nan yadda ake wahala, ana shan wahalan mai. A Lagos abin da ake shan mai ₦300, 350 ake shan mai, amma mu nan muna shan mai ₦850, ₦1,000. Ya kamata mu fito social media kwanmu da ƙwarƙwatan mu, mu fito mu nuna rashin goyon bayan mu da rashin jin daɗin mu kamar yadda aka yi. Amma yanzu ka duba, Rarara ya zo ya yi waƙa guda ɗaya, waƙa guda ɗaya, Fatima Mai Zogale, amma kowa faɗin arewa kowa waƙan nan trending kawai yake, kowa hawan waƙan nan yake, da wanda ma ya dace ya hau da wanda bai dace, kowa hawan waƙa yake Fatima Mai Zogale. Yanzu kamar yadda aka fito aka yi wannan waƙa Fatima Mai Zogale, a ce za mu fito mu zo mu yi mutum, ka fito ka yi bidiyo, na fito na yi bidiyo, wannan ya fito ya yi bidiyo akan matsalolinmu. Ka je gidan mai ka ga yadda ake tashin hankali. Wallahi wallahi gwamnati sai ta ɗau wani mataki a kai. Shin wai mu mutanen arewa me yasa ba ma kishin kanmu? Me yasa ba ma kishin kanmu? Me yake damun mu ne? Ya kamata mu farka. Wannan bala'in da muke ciki, ya kamata in bacci ma muke yi mu farka. Manyan mu su yi magana a ƙi sauraren su, mu kanmu mu yi magana ba za a saurare mu ba. Amma har ku zo kuna wani banzan abin nan wai Fatima Mai Zogale, fi sabilillahi. Ya kamata mu san me muke yi, mu farka, mu farka mutanen arewa. Dan Allah ku tama ni sharing ɗin bidiyon nan, domin ina so saƙon nan yayi nisa, yayi nisa a arewacin Najeriya. Kudu yadda suke abubuwan su hankalin su kwance, ba a kidnapping a kudu, ba a sai da mai mai tsada a kudu, ba a tashin hankali a kudu. Amma mu nan arewa kullum cikin bala'i muke. Idan bala'i bai same ka ba, Allah ya tsare, zai samu ɗan uwanka. In kana baka gurin da ake yi, ɗan uwanka yana can yana fama da rayuwar shi, ina zai saka kanshi? Mutane ga su nan barin garuruwan su suke yi. Da wani za mu ji? Mutanen arewa, ni ɗan kishin arewa ne, ina kishin arewa. Mutanen arewa, mu fito mu nuna kishin arewa mu. Amma wannan abu da ake mana yayi yawa, yayi yawa. Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya zannar da ƙasar mu lafiya. Ni ne naku Abdul Celebrity, mu huta lafiya.